Da shawarwari ta wasu ɓangare ana ta ba da umarni, musamman majalisar limamai ta Abuja, jagorancin wannan majalisa, jagoranci mai albarka, kullum yana kira kuma yana kwaɗaitarwa akan a mai da hankali wurin addu'a. Hakanan da yawa, musamman waɗanda suka saurari maganganu na shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Balalau, shi ma ya ta yin kiraye-kiraye akan a yin addu'a. Ƙungiyoyi na musulmi na ƙasa ana ta kiraye-kiraye akan addu'a. To wannan addu'a, kamar yadda muka sani, alkhairinta yana da yawa, kuma ba mu da wata mafita wanda ta wuce mu koma ga Allah mai ta roƙonsa, tare da yin abin da muke iyawa na ƙwatar kanmu daga ainihin halin da muke ciki. Allah ta'ala ya ba mu ikon riƙe addu'a. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin ƙasa da sammai, Allah wanda yake sauraron addu'a, Allah wanda yake yaye duk wata cuta da bala'i. Ina gode wa Ubangiji na, ina tuba gare shi, ina neman gafararsa, ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta murƙushe mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani al'amarin addu'a, sha'anin addu'a al'amari ne mai girman gaske. Matsayin addu'a matsayi ne maɗaukaki, sannan sakamakon addu'a abu ne wanda ake gani, abu ne wanda yake sananne. Duk wanda ya rungumi addu'a to zai ga canji a rayuwarsa. Duk wanda ya rungumi addu'a zai ga ci gaba a rayuwarsa. Duk wanda ya rungumi addu'a baya taɓewa. Don wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga bayi akan su mai da hankali wajen roƙonsa. Allah ta'ala ya faɗi wannan a Suratu Gafir aya ta 60, a inda yake cewa: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ku nema in baku, ku tambaya in baku, ku neme ni, ku roƙe ni in biya muku buƙata. Allah ta'ala ya yi magana kakkausa akan mutanen da ba su addu'a, waɗanda ba su mai da hankali akan addu'a. Ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗannan da suke girman kai game da roƙona, da sannu za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Ya Allah ka sa ba mu ba ne. Ashe kenan duk wanda yake ji a zuciyarsa yana ganin ya wadata, baya da buƙatar ƙwandala a wurin Allah, don haka baya addu'a. Wani yana ganin ya wadata, baya buƙatar lafiya a wurin Allah domin yana da ita. Wani yana ganin cewa shi ya wadata, baya buƙatar muƙami a wurin Allah. To wanda yake da irin wannan tunani na ganin cewa baya da wata buƙata a wurin Allah, alama ce da ke gwada wannan bawa ya halaka. Allah ka sa ba mu ba ne. Ku sani ya ku bayin Allah masu daraja, lallai addu'a tana da tasiri mai girman gaske, tana da girma, tana da tasiri. Amma duk da haka akwai abubuwan da Allah ya riga ya yi hukunci a kansu. Duk addu'ar bawa waɗannan abubuwa ba su canjawa. Misali kamar wanda Allah ya yi shi taɓaɓɓe, wanda Allah ya rubuta sunan shi a wuta, wannan ba zai canja ba. Hakanan wanda Allah ya rubuta ɗan aljanna ne, wannan baya canjawa. Kamar ranar da Allah ya rubuta zai ɗauki ran bawa, duk addu'ar da yake yi ranar ba za ta canja ba. Hakanan arziki da Allah ya ƙulla wa bawa cewa iya kaza mutum zai samu a duniya, wannan ma baya iya canjawa. Amma akwai abubuwa da suke iya canjawa. Allah ta'ala ya ƙaddaro wa bawa, misali ka ce wata bishiya za ta faɗa mashi ko wani reshe zai faɗa mashi.
Saboda addu'a sai Allah ya sa reshen ya bushe sai ya faɗo mai. Ka san wanda ɗanyen reshe ya faɗa mawa da wanda busasshe ya faɗa mawa ai ba ɗaya ba ne. Jama'a muna ganewa. Sai Allah ya sauƙaƙa abun ya faru amma ya zo da sauƙi saboda roƙon Allah da yin addu'a. Shi ya sa manzon mu Annabi Muhammad babu inda ya ƙyale mu face sai da ya koya mana addu'a. Kuma ana so idan mutum zai fito gida kullum ya yi wannan addu'a. Bayan ka yi zikirin safiya, to dai in za ka fito, Annabi ya ce ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Idan kai wannan addu'a, duk wata kullalliya da za a yi maka, to za a ga Allah ya tsallakar da kai ka koma gida lafiya insha Allahu. Idan ka koma gida, wasu na iya biyo ka da sharri gida. To idan ka tsoma kafa a gida sai ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Insha Allahu lafiya lau zaka kwana har gari ya waye da izinin Allah. Idan zaka shiga kasuwa, Annabi ya koya ma addu'a da zaka yi. Ɗakin Allah masallaci ya koya maka addu'a da zaka yi. Idan zaka shiga bayi ya koya maka addu'a da zaka yi. Idan kana tafiya a daji ka sauka a wani wuri don ka huta, Annabi ya koya maka addu'ar da zaka yi. Idan ka je wani gari ka kama hotel zaka kwanta a ɗaki, Annabi ya koya ma addu'ar da zaka yi a masaukinka. Idan wani gida aka baka zaka sauka, Annabi ya koya maka abin da zaka faɗi. Idan haɗuwa kai da wani mutum kana tsoron kada ya cuce ka, Annabi ya faɗa maka yadda zaka yi. Kai babu wani abu da Annabi ya bari face ya mana gata ya koya mana. Ba uzuri ba ne ka ce baka iya ba, ba uzuri ba ne. Ka je ka kwashe awa 3 a wajen mai shayi kana fira, amma baka iya roƙon Allah roƙo na kariya ba, bawan Allah ka cutar da kanka. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke girman kai ba su roƙona, da sannu zan cusa su a wutar jahannama suna kaskantattu. Allah ka sa ba mu ba ne. Mu sani ya ku ƴan uwa, akwai wata ƙaddara wanda su a rataye suke, idan ka roƙa a janye su, in baka roƙa ba a bakka da su. Domin Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu. Allah yana share abin da ya so, yana tabbatar da wanda ya so. Ya share wata kaddara kuma ya tabbatar da wata, ya share wani abun kuma ya tabbatar da wani, domin ilimi gaba ɗaya yana wurin Allah. Kinan wato idan wata kaddara mara kyau, mu ci gaba da roƙon Allah. Ya Allah, idan akwai wata kaddara mara kyau wadda ka kaddara za ta faru da mu kuma tana iya canjawa, ya Allah ka canja mana ita zuwa alkhairi. Ya Allah, idan akwai wata kaddara mummuna wadda za ta same mu a rayuwa kuma wannan kaddara tana iya canjawa, ya Allah muna neman alfarma a canja mana da wadda take mafi alkhairi. Daga ciki abubuwan da suke sa a tunkuɗe wa bawa mummuna akwai yi wa iyaye biyayya. Yi wa iyaye biyayya, suna da rai ko sun mutu duk ana musu biyayya. Sannan akwai sada zumunci wanda yana ƙara tsawon rayuwa. Ba kwanakinka za a ƙara ba, amma rayuwarka za ta yi albarka. Za a daɗe ba a daina ambatonka ba. Akwai waɗanda sun mutu an manta da su, akwai waɗanda sun mutu ba a manta da su ba, kuma ba za a manta da su ba, saboda rayuwarsu Allah ya sa mata mai albarka. Ka duba Imamun Nawawi, shekara 44 ya a duniya, azkaru, sharhi na Sahihu Muslim, manyan littafai ba a manta da shi ba, da sauran bayin Allah da suka yi hidima 'yan shekaru kaɗan. Idan ana Mu'azu ɗan Jabal, Mu'azu ɗan Jabal, sai ka ɗauka wani dattijo ne, matashi ne, ya rasu yana da shekara 33 ne. Shekara 33 ya rasu. Mu'azu ɗan Jabal, Annabi ya naɗa shi gwamna, limami, alƙali na ƙasa guda, yana da shekara 20 da ɗori, wata riwaya ma shekara 10. Ashe kaga rayuwa shekara 33 ta yi albarka. Yanzu da za ku ɗauko ɗan shekara 33 ku ba shi gwamnan wata jiha, sai i buɗe kulob kulob ya jawo abokanai ai ta iskanci, saboda bai fahimci kansa ba, shi ma bai san shi waye ba. Ana cewa waya ba matasa mulki, wani irin matasa ake ba mulki? 'Yan kulob, matasa 'yan kulob. Ai ana neman matasa na tsatsu ne a ba su mulki, amma ba 'yan kulob ba, sai an nemi matasan da suka samu tarbiyya. Ɗaliban manzon Allah irin su Sa'idu bin Amir, shekara 19 aka ba shi gwamna a Himsa. Shekara 19 ya zama gwamna a Himsa, yaro matashi. Ya sauka yana da shekara 20 da ɗan wani abu, gwamna na babban jiha a Siriya. Yanzu ɗan shekara 19 Idan banda Facebook da TikTok me ya iya? Saboda ba a shirya shi don yi amfani ba, ba a kai shi wajen malamai ba na addini wanda za su saita kwakwalwarsa, sai aka kai shi inda za a yi ta banka mai donki ne, monki ne, haka dai ake yi mashi. Da haka in ya tashi shi ma zai tashi kamar donkin nan da monkin nan. Ko da yana da wani ilimi na zamani, in dai bai san Allah ba, yana nan a cikin jahilai. Duk wanda bai san Allah ba jama'a jahili ne. In dai bai san Allah ba, don ba mu zo duniya ba sai don bauta Allah. Wanda bai san Allah ba jahili ne. To kar ka kuskura ɗa ya tashi gaban ka bai san Allah ba. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa, an samu hadisi na Thauban, Allah ya ƙara masa yadda, yake ba mu labari cewa annabi ya ce la yaruddul qadara illa du'a, ba abin da zai mai da kaddara sai addu'a. Wani mummuna abu zai faru da bawa, saboda roƙon Allah sai abin ya zo da sauƙi. Kana tafiya kawai sai ka ji tayan mota ta fashe, sai mota ta koma ta gefe, tana tsayawa ka ce alhamdulillahi. Kar ka kama dukan mota kana yar iska, kana shegiyan mota, kana tsine mata. Ina duk dokin da aka tsine ma annabi ya daina hawan shi. Annabi baya hawan dokin da aka tsine masa, baya ƙara taɓa raƙumin da aka tsine masa, baya shiga gidan da aka zagi gidan. Annabi baya yi. In dai an zagi abu ko an tsine mai, annabi ya rabu da wannan abun kenan. Kar ka tsine wa motar ka, ka ce shegiyan mota, tsinanniyan mota, ta mun kaza ko a'a. Ta yiwu kaddara shine wannan motar te kuli kulin kubura ake cewa ko ta mulmula mutum ta kai shi ina, sai aka wayi gari an samu sauƙi, ka fita da lafiya, dukiya ne abin ya tsaya, sai ka ce alhamdulillah da ya tsaya kan dukiya. Sai kuma ka je ka nema Allah ya hore maka ka zo ka yi. Duk abin da ka ga ya same ka, kakai fushi da Ubangiji, ka ɗauka cewa kaɗan ne Allah ya maka domin ƙaddarar wani ta fita ka. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ya ku ƴan uwa, dalilin addu'a Allah ta'ala ya halakar da kafirai da addu'a annabi Nuhu. Kafirai, kafiran duniya, mu ma yau sun ta samu gaba, sun yi mana ƙawanya, sun yi mana zobe, suna son ganin bayanmu, suna son ganin bayan addininmu. Annabi Nuhu da yake yayi haƙuri shekara 950 yana wa'azi, yana kira, amma bai samu ko mutum 100 ba. Wata riwaya ka ce ko mutum 1000 bai samu ba. Magana mafi inganci ko guda 100 ba a samu ba. Bai samu mutum 100 ba. Ya buga, ya buga, fada a rabbahu. Nan ne ya koma ya duka gaban ubangijinsa ya ce ya Allah anni maghlubun, ya Allah an rinjaye ni, an gwada mani mulki, an gwada mani ƙarfi, an nuna ni ba kowa ba ne, fantasir, ya Allah kawo taimakonka, abin ya fi ƙarfi na, ya Allah sai ka shigo ciki. Fa fatahana abwaaba sama'i, Allah ya ce nan ne muka buɗe ƙofofin sama, sai ta zidda ruwa, sai ta zidda ruwa, bima'in munhamir, da ruwa mai kwarara, ruwa mai zuba. Wa fajjarna al-arda uyunan, muka ainihin buɗe ƙasa aka samu idanun ruwa ko ina. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Malam sai ga ruwa, ruwa ta ƙasa yana bulbulowa, ruwa ta sama yana zuwa, hatta ɗansa ruwa ya fara kai inda ya kai, ce ya kai yaro zo ka tsira ka bi Allah. Ya ce baba ga ƙaton dutse can, ya asimu ne min alma'i, zai kare ni daga ruwa. Baban ya ce kai yaro, wannan ruwa daga sama da ruwa daga ƙasa ba magana ba ce yau ake yi ta wani dutse. Yau duk wani halitta ya gama yawo sai dai wanda ke cikin jirgin nan. Amma yaron da yake halakakke ne ya ƙi, yana ganin cewa zai je dutse, ya asimu ne min alma'i, ya ce la asimal yawma min amrillahi, yau ba kariya. Allah ya amsa. Wannan ruwan da Allah ya saki ta ƙasa da wanda ya saki ta sama, duk wani abin da yake numfashi yau sai ya ga bayansa. To haka dai aka yi wannan yaro, shi ma ruwan nan ya ga bayansa. Addu'an da uban ya yi, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, bayan ya ƙara kafirai gaba ɗaya bai ƙyala ɗansa ba sai da ya haɗa da shi. Al'amarin Allah ba wasa ba ne. Inda mun san Allah, da wajen Allah za mu koma da roƙo. A wata ayar annabi Nuhu yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Allah, a wannan ban ƙasa gida ɗaya na kafiri ya Allah kaka bari, ka gama da su kakaf ya Allah. An zo ƙarshe ya Allah a gama da su, a share su. Sai ko Allah ya karɓa wannan addu'a. Fa akadhahum tufan, Allah ya sake musu ruwan tufana, wa hum zalimun, suna azzalumai. Idan aka ce al'umma sun wa Allah tawaye, aka yi musu addu'a mai muni, to fa tana faruwa da su. Kar a waye gari kuna shugabanni ku ɓoye bayan cewa malamai suna cewa kar a yi muku muguwa addu'a, ku kuma kuna jin daɗi. Ya a'a, ko ba a yi muku muguwa addu'a ba, Allah baya barin zalunci ya ɗore.
Baya bari. Amma dai ba a so a yi musu muguwa addu'a. Allah ka gyara shugabanninmu, Allah ka gyara zukatansu, ka ba su ikon gyara kurakuransu, Allah ka ba su ikon daidai. A lokacin da aka yi wa annabi yaƙin taron dangi, munafukai suna ba kafirai bayanai. Kafiran Gaɗafanu da kafiran Ƙuraishu suka haɗa kai suka ce in dai iyakacin musulmi Madina, to yau ko sai mun ga bayansu. Duk wanda ya isa yaƙi sai da aka gayyato shi da su da bayinsu da dukiyarsu, an zo ganin ƙarshen manzan Allah, an zo ganin ƙarshen musulunci. Munafukan da ke tare da annabi suka ce mu ma za mu dafa muku, so muke a gabayansa, ba tare muke da shi ba. Yahudawa da suke makwabtaka da annabi kabila daban-daban suka kwance alkawari. Aka shiga wani irin hali na tashin hankali. Ana zaune sai wannan ya cewa annabi, ya Rasulallah, gidana wallahi ba abinci ba tsaro, zan je. Annabi ya ce je ka. Allah ya ce ƙarya suke, in yuriduna illa firara. Sun ga bala'i ne, guduwa za su yi su bakka. In yuriduna illa firara, da kuɗi kake rabo ko wani abu da ba su bar wurin ba. Annabi ya ce tashi ka je. Wannan ma kawo uzuri, annabi ya ce tashi ka je. Annabi da kansa hankalin sai ya tashi. A ran nan ne annabi bai yi sallar la'asar ba sai bayan magariba, saboda bala'i. Amma duk da haka annabi sai wannan addu'a ya ce Allahumma munzilal kitab, ya Allah wanda ya saukar da alqur'ani, sari alhisab, ya Allah mai gaggawan hisabi, ihzimil ahzab, wannan kungiyoyi da suka yi mana taron dangi, ya Allah ka gama da su. Allahumma hazimhum, ya Allah ka rushe su, wa zalzilhum, ya Allah ka girgije su, ya Allah ka girgije su gaba ɗaya, ka darkake su. Wannan ita ce addu'ar da annabi ya ma wannan ƙungiya, sai ko Allah ta'ala ya kawo karyewarsa a cikinsu. Ɗaya daga cikinsu ya zo wajen annabi ya ce na musulunta, kuma ba su san na musulunta ba, wani umarni kake bani? Annabi ya ce khazzil anna in istata'ta, duk aikin da kaga zaka iya mana wannan musiba ta gushe, je kai na baka dama. Ya je wajen wa'incan ya ce wa'incan su baku ƴaƴansu ku riƙe kafin a yi faɗa. Sai da ya tabbatar ya haɗa su faɗa ya su ya su. Aka waye gari taron ya tarwatse ya watse, faɗan da ba a yi ba kenan. Allah ya ba da nasara ba tare da an zudda ɗigon jini guda ba. Kai malam, addu'a ta yi, addu'a abin kirki ce, mu dage da addu'a. To kaji yana daga cikin addu'an manzon Allah ranar yaƙin Badar, sojoji 300 kacal, arna sama da 1000, sun ninka su ninki uku. Annabi ya ɗaga hannu ya ce Allahumma nasruka allazi wa'adtani, ya Allah yau ina tuna maka, ya Allah ina tuna maka alƙawarin da kai min. Allah baya mantuwa, ya Allah ina roƙon alƙawarin da kai min zaka ban nasara, to yau ya Allah ina so a ban nasarar nan yau. Allahumma nasruka allazi wa'adtani, ya Allah nasarar nan da kai mana alƙawari. To nan take ko sai ga nasara Allah ta sauka. Aka kashe kafiri 70, aka kama guda 70 a matsayin war prisoners. Ashe kenan wannan yana gwada mana annabi ya yi addu'a Allah ya karɓa, annabi Nuhu ya yi addu'a Allah ya karɓa. Ni da kai me yasa ba za mu yi addu'a ba? To ga ma annabi Musa da bala'i ya kai bala'i, Fir'auna ya kau da kai, ya ɗanɗana wa al'ummarsa duk abin da ya ɗanɗana masu. Daga ƙarshe annabi Musa ya ce kai, yau dai ya kamata a kawo ƙarshen Fir'auna. Rabbana tamis ala amwalihim, abin da yake takama da shi dukiya, ya Allah ka shafa dukiyar, ya Allah ka shafa dukiyar ya zama ba ta. Wa shudud ala qulubihim, ya Allah ka tsananta musu a zuciyarsu. Fala yu'minu, Fir'auna dai da Hamana dai da Ƙaruna dai da magoya bayan su dai ba za su yi imani ba hatta ya rawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai girma. Ya Allah kawo ƙarshen su. To daga nan me ya faru? Allah ta'ala ya ce kada ujibar da'awatu kuma, ku je na karɓi addu'ar ku, za a rusa su, za a shafa dukiyarsu, fastaqi ma ku je ku jira. Amma lokacin da kuke jira kuma kar ku lalace. Wala tattabi anna sabilal ladzina la ya'lamun, kar ku bi hanyar lalatattu, ai ta fasadi da barna, kar ku yi haka, ku tsayo akan addini, abinda kuka roƙa an baku. Malamai suka ce shekara 40 aka yi ba a biya buƙata ba. Yanzu mu duk wanda ya addu'a mutum saboda rashin kunya ya daga ya ce ya Allah, Allahumma rzuqni emergency. Hada amr, umarni kake ba Allah, kuma ba ladabi, ba ladabi. Kai da kake cikin matsala kana neman taimakon Allah, za ka iya neman taimakon Allah bai biya ma buƙata ba sai bayan shekara 10. Idan annabin Allah an ce ya jira kuma ya jira shekara 40, don Allah ina gani da kai wanda ba annabawa ba. Don haka jama'a mu kiyaye harasanmu, mu sa ladabi wajen roƙon Allah. Eh, ya Allah ka bani abu kaza idan alkhairi ne, in ba alkhairi ba ne ya Allah kai ne masanin alkhairi, canza man da mafi alkhairi.
Wannan zaɓe da muke tunkara yanzu, ba an kusa zaɓe a Najeriya ba, ana ta kamfen. To ni ma ina da wanda nake so, kai ma kana da wanda kake so, ko kowa yana da wanda yake so, amma wa yake da tabbacin waye alheri? Wanda yake da ilimin wane ne alheri ya ɗaga hannu mu gan shi. Akwai wanda ya sani? To mu ɗaga hannu mu duka mu ce ya Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Wannan baya hana ka je ka zaɓi ra'ayinka, amma ya Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi gare mu, mafi alkhairi ga addinin mu, mafi alkhairi ga ainihin rayuwar mu. Mu ba mu sani ba, ya Allah kai ne ka sani. Idan muka yi wa Allah kankan ba irin wadda muka yi can 2015 da 2019, muka ce ga yadda za a yi, sai Allah ya ƙyale mu da dubaran mu, mu ji jiki a abinci, mu ji jiki a transportation, a mai, a wancan, mu sha wahala ko ta ina. Kai mu koma ga Allah, mu ƙyale wa Allah iyawa. Mu ba mu muka iya ba, Allah ne ya iya. Mu ba mu sani ba, Allah ne ya sani. To kaji, kuma wannan yana gwada ma ba laifi idan shugabanni mugaye ne a musu muguwa addu'a, tunda Annabi Musa ya yi, amma ba a son a yi muguwa addu'a, an fi so a roƙa musu Allah. Mutanen da suka jefi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji masa rauni, suka bar jina-jina, mala'ika ya ce yaya za a yi da su? A ɗora musu duwatsu su tafi, a yi wa garin juyin masa, ko ruwa za a sake musu? Me kake so a yi musu? Annabi ya ce duk ba ni son ko ɗaya, so nake Allah ya shiryar da su, ‘ya'yansa a samu masu bautawa Allah suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yanzu a wannan garin akwai manya-manyan malaman ƙasar Saudiya, duk da an kashe iyayensu suna ciki. Manyan malamai na duniya wanda duniya ke takama da su, 'yan wannan garin suna nan. Ƙasar Saudiya tana takama da su, mu ma duniya muna takama da su. Ashe kaga hikimar manzan Allah ita ce daidai. Allah ya gyara, kullum cewa muke mai Allah ya gyara, kuma wannan bai hana in mun ga ba daidai ba mu ce ba daidai akai ba, kuma ba cin mutunci ba ne a faɗi cewa fa al'umma na jin yunwa, al'umma na shan wahala, a tunatar cewa al'umma na shan wahala, al'umma na jin jiki, wannan ba laifi ba ne a tunatar. Amma in aka zo addu'a, kada wanda ya ce Allah ya tsine wa shugabanni, kada ka kuskura a same ka cikin mai cewa Allah ya tsine musu. A'a, kar Allah ya tsine musu. Idan ya tsine musu, malam za mu ji a jikinmu. Eh, a haka ma bai tsine musu ba, ya kake ji? To idan ya tsine musu ya za mu yi? Eh, bai fa tsine ba kenan. Jama'a ku kalli halin da muke ciki, bai tsine ba. Kuɗin da za a ware ma wani gwamna za a sai cokalin kicin ɗinsa ya isa yau mutane bohol bohol su daina shan ruwan rafi. Amma ya gwammace a siyo mai cokali a zo a zuba bisa tebur yadda ka san za shi yaƙi, ga nasara ga na suka. Ba haka ake yi ba. Wasu na neman ruwa ƙoton da za su sha, wanda shi bai shan ruwan bohol ma sai ruwan roba. Ba a fa tsine mai ba kenan. Kaga yadda yake. Kada ka kuskura ka zama mai tsine wa shugaba. Idan ka tsine masa ya ƙara tsinan cewa kai mana akwai matsala. Allah ya gyara zukatanmu. To don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake addu'a ta alkhairi. Yayi addu'a, Annabi Ibrahim kakansa kenan yayi addu'a, ya ce Allah ya tada mana wani manzo wanda zai karanta mana alqur'ani ya sanar da mu addini. Sai Allah ya tada mana Annabi Muhammad. To kaji kenan addu'a wata irin ƙofa ce mai girma wanda ake samun biyan buƙata, domin Allah ta'ala ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. Taskoki na sammai da ƙasa gaba ɗaya suna hannun Allah ne. Taska na sammai da ƙasa suna hannun Allah. To tunda haka ne, mu nace da addu'a don ya zama dalili na fita daga halin da muke ciki na masifa. Mu dace mu ta addu'a. To kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu wani labari mai daɗin ji. Annabi yake cewa Ubangijinku mai kunya ne, mai karamci ne, yastahi min abdihi. Allah yana jin kunyan bawa, ya ɗaga hannunsa ya ce ya Allah, kuma a waye gari ya dawo da hannun ba komi. Allah yana jin kunya. Da zaran bawa ya ɗaga, to Allah zai bashi, ko dai ya biya mai buƙata nan duniya, ko ya biya mai nan gaba, ko ya yafe mai wani zunubi, ko ya bashi lada a lahira, amma ba zai yi asara ba. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji Allah Tabaraka wa ta'ala, mu sani cewa ɗan adam mai rauni ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya gaya mana la amliku li nafsi naf'an wala darran, ni kaina ban mallaka wa kaina amfani ba ko cutarwa illa ma sha Allah. Annabi aka ce ya gaya mana bai iya amfanar da kansa, bai iya cutar da kansa sai da abin da Allah ya so. Annabi da kansa ya ce walau a'lamul ghaib, ka gaya musu da ka san ilimin gaibi, ya ce lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi, wa ma masani su, da wani mummuna bai shafe ni ba. Amma annabi bai san gaibu ba.
Ka tsaya, wannan shine addini. Annabi bai san me ba, bai san gaibu ba. Sanin gaibu sai wa? Sai Allah. Cewa annabi ya san gaibu, kana daidaita annabi da Allah. Daidaita annabi da Allah kuma kaga mutum ya shiga wani hali. Allah daban, annabi daban. Allah shi ya halicci annabi, ba annabi ya halicci Allah ba. Kuma annabi ba shi ya halicci kansa ba. Shi annabi bawa ne na Allah. Allah zaɓarsa ya aiko shi. Girman da yake da shi Allah ne ya bashi girman. Amma a waye gari mutum na cewa annabi ya san gaibu, kaga wannan ba addini ba ne. Annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe, addu'a tana da sharuɗa, tana da ladubba, tana da abubuwan da ke hana a karɓi addu'a. To kaji, daga cikin ladubban addu'a, to mutum ya yi addu'a da ta dace da sunna annabi, kada ya addu'a irin ta 'yan bid'a. Ya ake addu'a ta sunna? Bawa ya fara da yabo ga Allah. Idan za ka yi addu'a, ka yi wa Allah kirari, sai ka gaida shugabanmu Annabi Muhammadu. Idan ka yi wannan, daga nan sai ka roƙi abin da kake so ka roƙa, sai Allah ta'ala ya baka. Daga ciki abin da ake lura da shi in za a yi addu'a, akwai iktidamu auqatil ahra bil ijaba. Ka lura da lokacin da aka fi karɓa addu'a, kamar yankin dare na ƙarshe. In ka raba dare uku, dare na farawa ƙarfe 7, yana ƙarewa ƙarfe 5, awa nawa ne? Raba su uku. Awannin ƙarshe tashi ka zauna ga yawa Allah matsalolinka. Ya Allah, na gama digiri ba aiki, ba mai ba da aiki sai kai. Ga yawa Allah damuwarka. Ya Allah, muna fama da talauci, ya Allah ka ba mu mafita, muna cikin wani hali, ya Allah ka taimake mu. To ana lura da yankin dare na ƙarshe, sannan tsakanin kiran sallah da tada iƙama. Idan ladan ya kira sallah, kafin liman ya zo a tada iƙama, ita kwarara addu'a, ita roƙon Allah. Wannan lokaci ne da ake karɓar addu'a. Sannan lokacin da kai sujada, da ka sa goshi a ƙasa, ka yi da Hausa, ka yi da Larabci, ka yi da Turanci, in Faransanci ka iya ka yi, mai yi da Fulatanci ya yi, kai duk yaren da ka iya ka roƙi Allah. Ya Allah ka biya min buƙata kaza, ka tsare ni daga sharri kaza. Lura da lokacin da ake karɓar addu'a suna da yawa. Na biyu, daga cikin al'amura da suke da tasiri a lokacin addu'a, to dai akwai ɗibul mat'am. Ɗibul mat'am, wato cin abinci na halal. Kai malam, nan mun zube, mun zube, ya Allah mun tuba. Amma dai in dai mai cin halal ne, to wannan yana daga cikin dalilin da yasa muke yin kunuti a masallaci, sai ka ji shiru. Saboda in za a kewaye masallacin tun daga liman zuwa ladan zuwa mamu, samun wanda yake da ɗibul mat'am, malam sai an tona. Haram ba haram, mugun abinci. Yanzu ma ana so a manta da haram. Bi ma'ana mutum ma bai tambaya wai wannan kuɗin daga ina yake, kawai dai a samu, ya za a yi a samu. Wannan shine halinmu. Aiko muna ta Allahumma Allahumma, shiru kake ji. Ba mu muka fara ba. To kaji Allah da kansa yake ba mu labari cewa shi mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Annabi yana ba mu labarin daga Allah, ya ce an ambaci wani mutum yana tsawon tafiya, amma abincin shi haramun ne. Abincin da yake ci haram ne, abin da yake sha a gidansa haramun ne, duk abin da yake ta'amuli da shi haramun ne. Gashi ya ɗaga hannu yana ya rabbi ya rabbi, ya Ubangiji ya Ubangiji, an matse ni, Allah ya banza da shi. Ya Ubangiji talauci, Allah ya banza da shi. Ya Ubangiji, sai Allah ya ƙyale shi. To wannan shine halin da muka samu kanmu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, shin ko mun shirya za mu gyara abincinmu domin Allah ya saurare mu? Mun shirya? Bakanike, ka shirya ka daina cuta? Abu bai lalace ba ka ce ya lalace. Bakanike, ka shirya za ka daina cuta? Ma'aikacin gwamnati, ka shirya za ka daina zalunci? Ɗan kasuwa, ka shirya za ka daina cin riba? Ma'aikaci, za ka cika lokaci? Mai awo tun daga gidan mai har zuwa kasuwa wajen awon shinkafa, kun shirya za ku yi don Allah? Kun shirya za ku gyara don mu ci halal in mun roƙi Allah ya saurare mu? Idan fa ba mu shirya ba, za mu ci gaba da shan wahala. Ka cuce ni, kai ma an jima ka je a cuce ka. Cutan cuta. To kaji, garin macuta kowa macuci, illa wa'inda Allah ya tsame su, ko su ne ‘yan kadan. Na uku, alhirsu fi du'a'i ala umuri din. Idan mutum zai roƙa, ya mai da hankali kan al'amura na addini.
Ya Allah ka gyara zuciyata, ya Allah ka gyara kabarina, ya Allah ka gyara lahirata, ya Allah ka gyara halina. Wajen addu'a akan neman lahira, ba duniya kaɗai ba. Mutum ya je yana ya Allah fulus, wannan isgili ne. Zaka ta ganin bidiyo mutum ya je Makka, ya Allah fulus, yana cewa Allah ka bani fulus, fulus, ya Allah fulus, kuɗi yake magana kawai. Wallahi san kuɗin mu yayi yawa, ya wuce iyaka. Kuma mafi yawa wanda kuɗi ya tasa shi gaba sai ya halakar da shi. Nawa ya halakar? Allah ya gyara zukatanmu. Na huɗu, mu yawaita yin wannan addu'a ta Annabi Yunusa lokacin da ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa, cewa yake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi jama'a, idan muka dage da wannan addu'a, Allah zai gyara mana Najeriya, Allah zai gyara mana halin da muke ciki, in dai muna cin halal. Kowa ya matsa da faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk damuwa da kake ciki, Allah sai ya yaye maka ita. Kuma wannan ko jarabawa mutum zai yi, yana karanta wannan yana samun sauƙi. Allah ya kawo masa sauƙi. Duk abin da ka tasa gaba mai wahala da damuwa, in dai kana faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, in Allah ya yarda zaka samu sauƙi. Kai malam, duk wani makami annabi ya ba mu, ba mu yi aiki da shi ba ne. Eh, to muna tunatar da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa addu'ar Zannun, Annabi Yunusa yana cikin cikin kifi, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya faɗe ta, Allah ya sa kifin ya je amayar da shi. To kaji, annabi ya ce ba a taɓa samun mutum musulmi ba ya yi wannan addu'a face Allah ya karɓa masa. In dai ya yi, Allah zai karɓa masa. Kai, mun gama samun gata. Gaba ta biyar, akwai wata sa'a ranar Juma'a yau, duk wanda ya dace yana addu'a, bukatarsa za ta biya a wurin Allah. Ba wanda ya san lokacin, bi ma'ana yau ka wuni addu'a, da kaga kana da ɗan lokaci, madadin fira mai da hankali wurin addu'a. In ka dace ta tafi, to kai ma ka tafi kenan, al'amura sun gyaru. Allah ka sa mu dace. Gaba ta gaba, yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah dare da yini. Idan bawa ya nace da wannan, to lallai zai samu kyakkyawan sakamako. Allahumma arhamna bil Qur'an واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اهد لنا ذريتنا واجعلهم قرة عين لنا واجعلهم قرة عين لنا وللإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالمختطفين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم. اللهم عصمنا منهم. اللهم عصمنا من الشر. اللهم عصمنا من كل شر. اللهم افتح لنا أبواب الخير يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.